In Allah ya Ubangiji ya ba mu wannan ƙaramar hukumar Birni, za mu ɗora kamar yadda shugabanmu, jagoranmu yake fitar da 'ya'ya talakawa irinmu waje a je a yi karatu, a yi abu. Za mu zo in Allah ya da daidai gwargwado mu ma mu ɗora akan irin wannan fannin ilimi. Fannin lafiya, insha Allah asibitocinmu, na gaya maka dama, na ce maka na taɓa yin supervisor da kansala na works. Na ji asibitocinmu na birni da duk inda suke, na riga na san matsalolinsu, na san abin da yake, kuma in Allah ya yarda za mu zo mu haɗa ƙarfe da mu da al'umma don mu zo mu ci ga wannan al'umma tamu gaba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai magana Jamilu Salisu Sharfaɗi, ɗan takara a ƙaramar hukumar Birni na jam'iyyar NNPP mai albarka, Kwankwasiya.
Me yake tafe da kai wannan waje a yanzu?
To, abin da yake tafe da ni, na zo ne in yi godiya don zan ce ta al'ummar ƙaramar hukumar Birni, irin kiraye-kiraye da suke ta min akan cewa in fito wannan neman takara ta ƙaramar hukumar Birni mai albarka. To shine na zo don in gode musu kuma in nuna musu na fito wannan don in zo kamar yadda suke kiraye-kiraye, in fito in nuna musu na fito don in zo nima in ba da gudunmuwata kamar yadda suke faɗa a wannan ƙaramar hukumar tamu mai albarka.
Kamar da wani ƙudure-ƙudure aka fito wannan takara yanzu?
To, wannan ƙudure-ƙudure, alhamdulillahi, ka zo duk da dai misali kamar yadda na ke gaya maka cewa wannan jam'iyya na fito ne a jam'iyyar Kwankwasiya. Ita kuwa jam'iyyar Kwankwasiya tana haɗe ne da ƙudurce-ƙudurce kamar da ka sani. Abun ɗaya ne, ƙudurce-ƙudurce shine ƙudurce-ƙudurce bai kamar yadda ka sani ne: ilimi, lafiya, tsaro, aikace-aikace na musamman.
Wai duba da akwai wasu a cikin jam'iyyar taku su ma wanda suka fito takara, meye bambancin naka ƙudurin ya sha bamban da irin nasu, wanda al'ummar birni in suka ji shi za su sa ran cewa naka ya sha bamban da nasu?
To, alhamdulillahi, dama ai kamar yadda na gaya maka, wannan takara tamu ba takara ce wadda muka fito ko muka ce ga mu mun fito ba. Su ɗin dai waɗannan al'umma 'yan ƙaramar hukumar Birni su ne suka gani cewa mun taɓa riƙe muƙami na supervisory councilor na works. Allah ya taimaka suka gani, suka ga ya kamata lallai mu zo don mu ba da gudunmuwar tamu. Muka ga kuma ɗin tunda har sun kiran mu, ya kamata mu zo mu ba da gudunmuwar tamu. Yanzu a misali, kamar yadda nake gaya maka dai, in ƙara dai gaya maka, Kwankwasiya aƙida ce, aƙida wadda babanmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa ya ɗora mu a kanta. Aƙida ce mai tafe da kowa ya sani, ko ɗan adawa sun san wannan, cewa ilimi, lafiya, tsaro, aikace-aikace. Yanzu abin da zan ɗan gaya maka misali, na zo ne ni akan cewa in Allah ya Ubangiji ya ba mu wannan ƙaramar hukumar Birni, za mu ɗora kamar yadda shugabanmu, jagoranmu yake fitar da 'ya'ya talakawa irinmu waje a je a yi karatu, a yi abu. Za mu zo in Allah ya da daidai gwargwado mu ma mu ɗora akan irin wannan fannin ilimi. Fannin lafiya, insha Allahu asibitocinmu, na gaya maka dama, na ce maka na taɓa yin supervisor da kansala na works. Na ji asibitocinmu na birni da duk inda suke, na riga na san matsalolinsu, na san abin da yake, kuma in Allah ya yarda za mu zo mu haɗa ƙarfe da mu da al'umma don mu zo mu ci ga wannan al'umma tamu gaba. Ga abubuwan da suke addaba al'umma yanzu, kamar mu yanzu a ƙaramar hukumar Birni, wannan rikice-rikicen da ake na daba da sauransu, waɗannan duk abubuwa ne wanda kamar na gaya maka, ƙaramar hukumar birnin tamu tun kafin abu wannan harkar tamu ta Kwankwasiya ita ce ta kawo ƙarshen abubuwa, samun sauƙi na fitintunu da ake a ƙaramar hukumar Birni. Amma yanzu wannan gwamnati Gwamnatin da ta gabata ta zo, gwamnatin ta zo ta ƙara rikitowa, don ba na mantawa lokacin da muke waccan tafiya ta baya akan wannan irin wannan tsaro, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tara al'ummar da suke ƙaramar hukuma gabaki ɗaya na Kano, duk inda ake fitina-fitina ɗin nan da waɗannan, ya kawo gidan gwamnati, aka zo aka yi sulhu, aka yi. Tun daga lokacin aka samu sauƙi na waɗannan rigingimu da muke yi a lokuna da sauransu. Amma yanzu kuwa tun da wannan gwamnati ta zo ta tafi, ta zo wannan gwamnati da ta gabata, abubuwa suka zo suka caɓe, suka ƙara rikita yara. To yanzu idan Allah Ubangiji ya kawo mu wannan dai tsarin namu na injiniya, za mu ƙara ɗaukowa mu buɗe mu shiga lokuna. Ba yadda za ka zo ka ce lallai sai ka taimaka wa jami'an tsaro, sai ka taimaka wa kowa. Kana cikin gidanka da 'ya'yanka da abubuwa, ba za ka zo ka ce a'a sai jami'in tsaro ya zo ya hana ɗanka wani abu ko ya hana wani abubuwa ba. To wannan za mu zo mu haɗa hannu da al'ummarmu da mutanenmu da suke cikin lokuna da komai, don mu zo mu ga irin wannan salon namu na Kwankwasiya, mu ga kawo wannan ƙarshen wannan nau'in abubuwa in Allah ya yarda.
Batun harkar daba, al'ummar ƙaramar hukumar Birni dai su sha kurumin su cewa in Allah ya ara muku wannan dama ta zo ƙarshe.
In Allah ya yarda, bi iznillahi ta'ala, in Allah ya ara mana wannan dama, maganar daba a ƙaramar hukumar Birni sai labarinta, saboda mun sani na gaya ma kuma abin nan an yi, ko ba haka ba, jam'iyyar mu nan tamu, shugabanmu ya yi, kuma mun gani, kuma za mu ɗauki wannan salon ne mu ƙara da abubuwa don mu ɗora akan gaba.
Batun rashin aikin yi da matasa suke fama da shi fa?
Insha Allahu wannan dama akan sa muke, tunda matasa su ne ginshiƙin al'ummarmu, su ne za mu zo za mu ba su in Allah ya yarda empowerment da jari gabaki ɗaya in Allah ya yarda, da mata da maza da mata da yara duk gabaki ɗaya in Allah da za mu kula da su. Ai dama mu in ka kula jam'iyyar tamu, ko ba haka ba, kullum akan ta samari ne da mata, ko ba haka ba, da ƙananan yara. In Allah ya yarda za mu ba su jari, mu ba mata jari, mu ba wa matasa jari bi iznillahi ta'ala.
A ƙarshe da wani saƙo za ka rufe?
Saƙon da zan rufe shine al'umma, ina gode wa mai girma gwamna da kamar yadda na gaya maka ya zo ya ɗora a kan abin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa ya ɗora mu a kan wannan tsarin, kuma ya zo ya ɗora ya ƙara ɗora. To mu ma haka muke fata in Allah ya ba mu mu zo mu ɗora a ciki gabaki ɗaya. Kuma ina yi wannan amfani in gode wa al'ummar ƙaramar hukumar Birni da shugabanninmu, jagororinmu caucus, wanda da su ne muke wannan lamari kuma suke ba mu gudunmuwa tun daga farko har al'ummar ƙaramar hukumar Birni ɗin. Haka kuma 'yan jam'iyya da na ƙasa al'ummarmu gabaki ɗaya, ina gode musu da waɗannan kiraye-kiraye da wannan kuma lamarukan da suke tabbata.